أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Litinin. A jiya na gabatar da wasu tambayoyi zuwa ga shi Fadilatu Sheikh Murtala Asada guda 10, wanda wannan tambayoyi ba a samu amsa ko tambaya ɗaya daga ciki ba tun daga shi da kuma waɗanda suke mabiya. To alhamdulillahi, a daidai wannan gaba, kafin na ƙaro wasu tambayoyi ƙila daga nan zuwa gobe, na yi tunanin zan samu jarumin da zai iya fitowa ya amsa tambayoyin da na yi ko kuma shi ya amsa su, wanda kuma alhamdulillahi na yi iyayi wajen tsame dukkan abin da da yawan mutane suna kira ne akan shi, shine taɓa mutunci ko kuma jifan juna da wasu kalmomi, wanda kuma insha Allahu ta'ala za a ci gaba da kiyaye wannan da yardar Allah maɗaukakin sarki. Amma dai shi ita matsalar da muke kan tattaunawa, to ita matsala ce da ba za mu bar tattauna ta ba har sai Allah maɗaukakin sarki ya yi nashi hukunci, ya bayyanar da gaskiya a matsayinta na gaskiya, ya kuma bayyanar da ƙarya a matsayinta na ƙarya. Abu na farko, waɗancan tambayoyi da na yi ƙoƙarin yin su, tambayoyi ne waɗanda idan mutum ya ji su dole zai tambayi kansa kuma ya tuhumi kansa akan biye ma waɗancan maganganu da ya yi waɗanda ba su da tushe. To alhamdulillah, abin da ya jawo ni ne yi wannan bidiyon yanzu shine wasu maganganu ko wasu fahimta da na samu da wasu kiraye-kiraye. Wani zai zo da niyyar ya amsa tambayar, ya gagara amsa ta yadda ta kamata, ƙarshe yadda akwai kuskure, ya mun addu'a, ya mun fatan alkhairi. Wasu ma kuma a'a, kawai jin tambayoyin da na yi ya sa sun ainihin kira sun yi fatan alkhairi da godiya na cewa an fito da matsalolin da wallahi tallahi ba su san haka suke ba. An samu da yawa, gaskiyar magana. Kuma sai na fahimta da yawa daga cikin su al'ummarmu waɗanda muke rayuwa tare da su, na fahimci wani abu cewa da yawansu wallahi ba su fahimci wannan sulhun ba, kuma ba su fahimci abin da ke cikinsa ba. Sun jahilci magana akan sulhu. Na fahimci haka da yawa gaskiya, musamman kiraye-kirayen da wasu kaman. Wasu sun fahimci aka ce sulhun kamar ana goyon bayan 'yan ta'adda ne su je su ci gaba da ta'addancin su, ko su ci gaba da ɗaukar makami, ko su ci gaba da kashe mutane, wanda ba ma'anar ba kenan. Wasu in aka ce abin da suka ɗauka shine kawai a'a, su ɗan tsagaita wuta na wani lokaci su dawo a ci gaba. Duk dai ya danganta da irin fahimtar da da yawa daga cikin mutane suka yi ma wannan ma'anar ta sulhu. Sai na fahimci hatta yadda ake sulhun ko kuma yadda sulhun yake, mutane an riga an sa toshe kunnuwansu, an sa musu wasu tunanai, wasu tunane-tunane wanda ba su san haƙiƙanin sulhun ba, wanda ba zan yi bayanin haƙiƙanin maya ake sulhun ba, don akwai abin da yana da alaƙa da sirri ne na jami'an tsaro, kuma abu ne da yake wato ainihin a hannun jami'an tsaro. To amma akwai kuma abubuwan da ya kamata a haskaka wa mutane don su samu wayewa, su samu tunani akan ma'anar sulhun nan da kuma yadda ake sulhun nan. Akwai tabbas abin da ya kamata a wayarwa da mutane kai su gane. Sannan gaba ta biyu, mutanenmu su gane cewa ba muna faɗa ba ne da Malam Murtala akan wai yana zargin Matawalle. A'a, muna faɗa da shi ne akan sukar sulhu da ya yi da kuma wato ainihin goyon bayan a ci gaba da zama a wannan yanayi na kashe-kashe da rashin zaman lafiya, wanda mu muke ganin yaƙin nan an daɗe ana yi ba a yi nasara ba. Me zai hana a bi mataki na wasu hanyoyi ana yaƙin, kuma a bi hanyoyin sasanci da sulhu da tattaunawa? Ko rashin lafiya kake, kullum kana magani ɗaya, amma maimakon ciwo ya sauka sai ya zama ƙaruwa yake yi. Ya kamata ka samu ka canza option daga magani kaza zuwa magani kaza, ko daga asibiti kaza zuwa asibiti kaza. To Malam Murtala faɗa yake da sulhu. Mu kuma sulhun nan mun san shi ba sani irin na littafi ba, mun san shi ba sani irin na labarin da shi ake zuwa a bashi ba. A'a, mu mun shiga ciki ne, mun kutsa, mun san ma'anar sulhun, kuma mun san ya ake yi, kuma mun san me ake tattaunawa.